Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 47 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Na ture shi daga cikin jikina a hankali, wannan karan ya ja da baya ya tsaya yana kallo na cikin turo baki na ce, "Don Allah ka tafi ɗakin ka ka huta, yanzu zan kawo maka abincin." Ya shafa sumar kanshi ya ce, "Amma ke ce ya kamata a ce kin huta ba ni ba." Abin nashi ya fara ƙoƙarin yin yawa. Cikin sanyin murya na ce, "Na faɗa maka lafiya ta lau, don Allah ka tafi kawai." Ya ɗaga kafaɗa, "Shikenan tun da kin dage, amma ki tabbatar yau babu wani aiki da za ki ƙara yi, ina jiran ki a falo na." Sai da ya manna min peck a goshi sannan ya fita daga kicin ɗin. Na sauke ajiyar zuciya a hankali, na juya na ci gaba da ayyukana. A taƙaice sai bayan la'asar sannan muka ci abincin rana yau a falon shi. Na shimfiɗa mana ledar cin abincin muka zauna. Yaya ya fi son cin abinci a ƙasa, sannan cin abincin shi ya fi son su ci tare da wani ko kuma matar shi. Saboda haka yanzu abincin safe kaɗai muke ci a kan dining. Na dare tun kafin ya dawo daga wajen aiki nake kaiwa falon shi in shirya mishi mu ci kayanmu, in kuma sai in shirya mata nata a kan dining ɗin. Bayan mun gama cin abinci ya hana ni motsawa ko nan da can yayi, muna nan har aka kira sallar magariba sannan ya tafi masallaci. Sai lokacin na ɗauki kayan abincin na kai kicin. Akwai 'yar aiki da take zuwa kullum tana mana sharar falo, wanke da kuma goge-goge. Tana da yin sharar ranar girki na, amma sauran ni nake yin komai da kaina, musamman ma gyaran ɗakin Yaya Bilal da falon shi. Ranar girki Rahima ma yaya da kanshi ya umarce ni akan in dinga gyara mishi, tunda ita ta gwammace ta miƙe ƙafa ɗaya-ɗaya akan kujera tana murza channels ko kuma ta shura takalmi ta bar gidan yawon gidan maƙwabta akan ta zauna ta gyara ɗakin mijinta. Ni kuwa ban nuna ƙyashi ko jin haushi ba, na ci gaba da gyara mishi ɗaki. Ɗakin shi na koma na yi sallah na karatun Alƙur'ani har aka kira sallar isha'i. Yau yaya bai shigo da wuri ba, sai wajen ƙarfe 9 ya dawo. Muna babban falo daga ni har Rahima muna kallo, ko in ce tana kallo, ni a zaune kawai nake. Ya dawo da ledojin hannun shi, na tashi na tarbo shi. Dama ya ce kada in damu da yin girki yau. Na buɗe ledar na ga tsire da balangu yogurt da roll cakes. Na ajiye su a nan. Na shiga kicin na ɗauko plate na zo na zuba mana. Da ya cewa Rahima ta sauko sai ta turo baki gaba cikin alamun mita ta ce um. Da yake ita 'yar gaban goshi ce dama mana, yanzu ni har na isa in ce ba zan yi girki ba, ka siyo abin da za mu ci ba tare da ka ɓata min rai ba. Na girgiza kai a hankali cike da takaicin matar, aikin kenan fa kullum san ba ta da godiyar Allah, ba ka taɓa yin wani abin arziki ba tare da ta gwasale ka ba, musamman yaya yana iyaka bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya yi adalci a tsakaninmu, amma ba ta taɓa gani ba. Yadda duk ƙarshen wata yake bani 20,000 saboda hidimar zuwa da dawowa, musamman cin abinci a asibiti, duk da na ce mishi bana buƙatar su amma ya ƙi, haka yake ɗaukar ita ma ya bata. Maimakon godiya sai ce mishi tai wai ita yanzu shi kenan sai ta albarkaci na za ta dinga cin kuɗin hannun shi. Abin ya ba shi haushi ya kuma bani mamaki ƙwarai. Yaya ya ɗaga baki zai amsa ta, na saurin tarar numfashin shi na ce, "A nan za ka ci ne ko kuma za ka koma ƙaramin falo?" Yaya kalle ni sosai, ni ma na ƙara kallon shi, da alama ya fahimci dalilina na tarar numfashin shi ya ce mu koma falo na. Ɗaya murmushi tare da kanne mishi ido ɗaya wanda ya sa ya saki murmushin shi ma tare da miƙewa tsaye na ɗauki filet ɗin da na zuba mana nama a ciki. Na wuce sai na kai falon shi na dawo da niyyar ɗaukan yogurt da kek ɗin. Tana tsaye a gaban yayan kamar wadda take tsare shi daga shiga falon nashi. Ihu take tun ƙarfinta wai ya mai da ita mahaukaciya tana magana ya dinga share ta.
Ya ce, "Wai me yasa ba kya son zaman lafiya ne ko kaɗan, Rahima? Me aka yi miki ne yanzu da ya janyo faɗa da ɗaga murya a nan?" Ta ce, "Dama yaushe za ka gani tunda an rufe maka ido? Ni da ake wa rashin adalci ni nake gani, kuma wallahi ba zan yarda ba." Ya ce, "Sai ki ɗauki mataki." Ya zagaye ta ya wuce. Ni ma na kwashe sauran kayan na bi bayan shi. Falon shi kamar nan ne wajen shakatawar mu da hutawa. Rahima bata cika shiga ba, musamman ma ranar da ba girkinta ba ne. Ni kuma ina ƙoƙarin kaucewa wajen ranar girkinta saboda shiga haƙƙinta. Ranar girki na kamun a can nake yi ne, musamman idan yaya yana gida. Mu yi ta hirarmu ko wasanninmu. Wata rana kuma sai dai mu yi kwanan kawai. Wata rana kuma idan yana aiki in bar shi ya aikin shi. Ni kuma kawai ina busy kaina da wasu abubuwan. Yanzu tashar CNN ne ya kunna yana kallo, ina gefen shi muna cin naman a hankali. Lokaci zuwa lokaci za mu ɗan tattauna akan wani case ɗin da za mu ji an faɗa a tashar ko kuma wani abu. Har muka gama ci na ɗauke kayan na dawo falon na yi matashin kai da cinye. Har dare ya yi ya kashe kayan kallon muka wuce ɗakin shi. Da ƙyar ya bari muka yi sallah da shi. Washe gari na tafi Kaduna. Da ƙasa yake kashe a kan cewa sai dai in bari mu tafi da shi ranar Juma'a. Kamar zan mishi kuka haka na haƙura, ni ma ina roƙon shi ina magiya na ce, "Idan ma na zauna me zan maka ne yaya? Ba fa ni zan yi girki yau ba." Da ƙyar dai muka yi sallama ya tafi wajen aiki. Wajen ƙarfe 11 muka bar garin Abuja. Tuni gidan bikin ya fara cika da 'yan biki, gida ya cika ya tumbatsa. Masha Allah, bayan mun gaggaisa da mutane, wasu 'yan uwan nasu da ba sa cikin ƙasar ko kusa da gari, sai yanzu muka samu muka gaisa da su, muka lime can ƙuryar ɗakin yaya, ni da amarya Janan muna hirar yaushe gamo ta yi ta min shakiyanci, wai na yi fresh, me sirrin, ko har an bani ajiya ne. Na kuwa danna mata rara, wai don Allah me matsalar ki ne, kullum ki ta laƙaba mun abin da bani da shi. To ta kwashe da dariya, "To malama, alamu ne suka nuna hakan, ba wani abu ba. Ki duba fa yadda kika wani ciko tabarkalla, kin kuma ya haske da abubuwa, idan ba ciki ba ne to menene?" Na kada idanuna, "Kiwon yayanki ne kawai." Ta saki yawan dariya, abin da ya janyo sarira da ke falon kenan, su ma suka faɗo suka ci gaba da shakiyancinsu. Da na gaji sai na janyo wayata na danna yaya kira. Na koma can gefe muka kwashi hirar mu ta masoya. Washe gari aka yi kamu a nan cikin gidan, an ɗauko masu decoration da masu raba abinci. Abokanmu da yawa sun zo, haka dangi na da na Almu. Danginta da na Almu sun yi kara ba kaɗan ba. Gida ya ɗauki jama'a sosai har ƙarfe 10 na dare ranar. Muna nan ƙafafunmu a tsaye muna ƙoƙarin gyara gidan. A ɗakin su muka yi fakin baki, duk an kai su ɗakunan da ke cikin gidan. Wasu kuma suna ɗakin yaya da Umma. Umma ta kawo mana damammiyar fura da kanta da ta sha nono da sanyi sosai. Tun bayan aurenmu da yaya kamar an ƙara mata ƙaunata haka nake gani, tun da na zo take ta nan nan da ni, abincin ma da zan ci daga ɗakin ta ake kamun, sai na ji ni ma ƙimarta da mutuncinta sun ƙara a cikin idanuna. Bayan mun yi wanka don mun ɗan warware gajiya muka sha furar da ta kawo mana, sannan fa kowa ya nemi makwanci. Lokacin ƙarfe 11 ta wuce. Na so in kira yaya kafin kwanta tun da safe da muka yi waya da shi ba mu ƙara yi ba, amma sanin suna tare da Rahima yanzu ya sa na daure zuciyata, sai na rubuta saƙo mai cike da kalaman nuna cewa kewa da ƙauna na tura mishi. Cikin sakanni 30 da shigar wannan saƙon wayar shi ya dawo min da amsa. Nan muka kwashe kusan mintuna 40 muna musayar kalaman soyayya kafin mu yi sallama da shi. Washe gari aka yi Mother's Day, sai ranar Anti Amira ta zo. Anti Sara ita tun jiya ta zo, sai dai bata kwana a gidan ba. Gidan yayarta da ke aure a nan cikin Kaduna ta je ta kwana. Ana gama taro Anti Amira ta koma Zaria, sai ranar Juma'a yaya ya zo shi da Rahima, tunda suka zo bata ma zauna a gidan ba. Ranar walima muka yi, yau ma kamar jiya.
Ana tashi wajen ƙarfe 6 Anta Amira ta wuce. Ita kuwa Rahima tun da suka zo kayanta ma ɗakin yaya ta ajiye su ta wuce can ba ta shiga cikinmu ba. Mu ƙawayen amarya mu ma ba ta ba. Washe gari aka ɗaura aure muka kai amarya gidan aurenta da ke can unguwar Rimi. Gini ne na ƙin ƙarawa idan ka shiga kamar kada ka fita saboda haɗuwar shi. 'Yan mata sun ce babu inda za su tafi sai ankuna sun zo sun sayi baki duk da da yamma ne aka kai ta. Na gama shan dariya ta na ce bari in yi tagin da nima. Wajen ƙarfe 6 na yamma sai ga kiran wayar yaya. Na fito daga cikin hayaniyar hirar da suke yi na amsa kiran. Ki same ni a ƙofar gida kawai ya ce, ya kashe wayar. Na bi wayar da kallo cikin mamaki kafin na sake kiran shi na ce, mu muna fa gidan Janan yanzu haka. Ya ce eh nan ɗin fa. Cikin sanyin jiki na koma gida. Sa'an ci Sara da ba su jima da zuwa ba suna ga su ganin gida suka zo yi kafin su koma Zaria ciki har da Anta Amira. Suna cikin bedroom inda amarya take suna tasu kalar hirar su ma. Na matsa na raɗa wa Janan zan tafi ta ce ina zan tafi yanzu bayan ba a zo sayan bakin ba. Na ce mata yaya yake nema na ya ce yana waje. Ta zaro ido ne gaggawar kai mata dukan wasa a hannu kafin ta yi tunanin faɗin wani abu wanda ba shi da kyau. Kada ki wani kawo min wata maganar banza a nan. Sallama ce kawai za mu yi saboda yau za su koma Abuja shi da Rahima. Amma bata fasa ba sai da ta yi commenting ɗin dai. Na ɗauki jakata kawai na musu sallama akan cewa zan koma can gida na fita. Kamar yadda ya ce kuwa yana ƙofar gidan. Na buɗe murfin motar na shiga ya murmushi tare da janyo ni cikin shi. Muna da muka ɗan jima a haka kafin ya ɗago ni yana kallo na ya ce kai baby na da alama ke ko kewata ma baki yadda kika yi wani irin kyau kamar baki ba. Na ce a haka ɗin ya ce sosai ma ya fara ƙoƙarin tada motar. Ban tambaye shi inda za mu je ba ya fita daga unguwar sai ga ma ƙofar wani gida a can cikin GRA na kalle shi cikin mamaki. Lokacin da ya yi hon mai gadi ya buɗe mishi ƙofar gidan. Muka fito daga cikin motar kai tsaye ya shige falon da ni. Gidan a gyare yake komi a ciki sai dai babu alamun mutane a ciki. Na ce nan fa. Yana ajiye wayoyin shi a kan center table ya ce gidan da muke kawo baƙi ne idan aka yi na musamman ma lokutan biki irin haka. Banɗaki ya nuna min ya ce in shiga in yi alwala shi kuma ya tafi masallaci. Sai bayan isha'i ya dawo da ledar shaƙi da kayan marmari da takeaway na abinci a hannun shi. Ganin take-taken shi na ce wai ba yau za ku koma ba kuma kada ka manta fa tare da matarka kuka zo. Ya ce to sai me ina lissafa da yau za ki fita daga girki ba. Na zaro ido ina ƙoƙarin ja da baya da rungumar da ya kamun amma duk da haka sai da ya cafko ni yana dariya ya ce come on an jima kaɗan fa zan maida ki. Na ce da gaske yana murmushi ya ce da gaske. A taƙaice ban ƙara tunawa da wannan maganar ba sai da na ga mun yi ido da ƙuru-ƙuru da hasken rana washe gari kenan. Ƙarfe 9 ya shigar da motar shi gidan su Umma kunya kamar zan nutse a ƙasa duk da dai babu wanda ya san abin da kenan. Yana kashe motar na fita da sauri na faɗa gidan. Allah ya taimake ni babu kowa a falon da alamu baƙi sun wuce. Na faɗa ɗakin Sarira daban. Nan ma Firdausi kaɗai na tarar tana gyara gado ta kalle ni cike da mamaki daga ina haka na banza na ƙyale ta. Ƙarfe 2 na rana muka wuce Katsina ni da Ishaq da yaya ya umarce shi da ya kai ni. Mun yi sallama da su suna taimun sannu da alahuta gajiya. Shi yaya sai da yamma na ji ya ce za su koma. Yaran gida sun sha ihu da murnar ganina aka min masauki a ɗakin Anta Alawiya da yake ranar Lahadi ce babu yana gida. Aka kai wa Ishaq abinci ya ci a ranar ya koma Zaria. Ranar Talata zai dawo ya maida ni. Ranar haka muka raba dare ni da ƙannena muna ta shan hira. Sai washe gari na shiga gari gaishe-gaishe. Kulsum ta fara zuwa makaranta abinta, wai wani lakcara ya ƙyalla idanu a kanta yana ta bibiyar ta. Na ce mata Ke ma ki saurare shi mana sai kin ga kun daidaita. Ta girgiza kai, ba yanzu ba Naila, ba zan ƙara yin sake irin wanda na yi ba gaskiya. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Na ce to shikenan. Wannan zuwan nawa na ji daɗin shi sosai, sai da na ji kamar kada lokacin komawa ta yi. Ramata kanta wannan lokacin na ga ta sassauto sosai, ko kuma za ta iya yiwuwa rashin lafiyar da take yi ce ta sanya ta hakan. Ranar Talata sai da yamma sannan muka yi sallama da su cike da kewa muka wuce. Dole sai a Zaria muka tsaya muka kwana, washe gari Laraba muka wuce Abuja, amma sai da na tsaya a Kaduna sannan na koma gida muka ci gaba da gudanar da rayuwarmu. Babu abin da ya canja har yanzu, sai ma wata tsirfa a gidan na tarar da su Salami ranar da na koma. Wai suna ta shirye-shiryen bikin Halimo, sai ranar Asabar suka bar gidan. Habaici dai har sai da na gaji da ji, amma babu wadda na taɓa tankawa a cikinsu. Ranar Lahadi da yamma muna babban falo a zaune, Rahima ce take yin girki. Yaya ya fita zuwa cikin gari da wannan yammar, don haka daga ni sai ita, duk da ita tana ta zarya ne ma tsakanin kicin da falon saboda girkin da take yi. Kawai sai ƙarar turo ƙofa muka ji mu muka daga kai, sai ganin Anta Amira muka yi ta faɗo falon. Wasu matasan 'yan mata biyu na take mata baya, yayin da mai gadi da mai ban ruwan fulawoyi suke turo akwatunanta. Rahima da ta miƙe tsaye za ta shiga kicin ta yi tsaye kyam tana kallon su, ni ma na bi su da kallon. Yaya har ya fita bai yi magana akan dawowarta ba, ko kuwa bai san da zuwan nasu ba ne oho, ita kuwa ko da wacce ta zo. Suka mana sannu da gida, Rahima ta zungura baki gaba ta shige kicin. Na amsa musu a sanye muka gaisa kadaran kadan da su, suka ce sun yi waya da yaya ce su tambaye ni makullin ɗakinta. Na tashi na shiga ɗakin shi na ɗauko musu na nuna musu ɗakin. Suka yi godiya suka tura kai suka shiga ciki, ni kuma na koma falon cikin wani irin yanayi. Sai da dare yaya ya dawo, da yake ranar Rahima za ta fita daga girki, aka yanke shawarar Amira za ta amsa. Da haka muka aka tashi kowa ta wuce ɗakinta. Har ta fita daga girkin wani ya sake zagayowa, babu wata matsala. Zama muke kadaran kada da ita. Idan muka haɗu a falo ko a ɗakin yaya za a gaisa da ita a mutunce. Haka babu ruwanta da shiga harkar da babu ruwanta. Ban taɓa jin bakinta ya yi wata mita ba ko ya tado magana. Kai ita kwata-kwata ma ba ka ganin ta sai ranar girkinta. Sauran ranakun a ɗaki take yi ne cir, idan ta fito sai dai kicin ta kwashi kayan maƙulashe ta koma ɗaki. Sai nake ganin kamar hakan ya fi a kan ka wani kana zage-zage da yada habaici. Har nake cewa ƙila za ta fi Rahima sauƙin kai. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.